Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 8. Ni da amma muka haɗa baki muka yi mata fatan dawowa lafiya. Robobin da mutane na tura ma amma gabanta. Lokaci ɗaya ina gaya mata adadin yadda za ta saka musu. Ni kuma na jawo kulan nan mai kyau mai hawa uku, yar doguwa da ita. Kullum aka zo da ita sai na ɗaga ta na kalla, tana burge ni. Ban taɓa ganin kula mai kyanta ba. Ashe amma na lura da ni har na gama kallo na saka ɗan waken. Na bi kuma tsarinsa, wake daban ɗan wake daban. Sannan yaji daban da mai. Ina gama wani miƙawa da ke tsaye yana jira na. Kafin na yi magana ya ce in ba canji a bar shi kawai. Murmushi ne na miƙa masa ya fice da gudu har ina da kansa. Amma ta kalle ni ta ƙara kallo na, ba ta yi magana ba, sai da muka sallama mutanen da ke kanmu. Sannan ta kalle ni tana faɗin, hala ɗan waken waye? Cikin ko in kula na ce, ban sani ba amma. Mai barin canjin nan nasa ne, ban taɓa ganin sa ba. Amma ta yi shiru kafin ta je, to kuma waye Allah ya masa albarka. Na amsa da amin amin. Amma bata banni ba sai da muka gama duka, sannan ta banni ina haɗa kayan. Ita kuma ta tafi rabon faɗa tsakanin maman boy da Kaltume. Ire-iren rigingimin gidanmu ba sa damuna, wallahi na riga na saba. To abin da yake kamar ibada, a yi da safe, a yi da rana, a yi da daddare. Dan makotan zamanin baya an sha cin uban dambe, ballantana dogon gida. Yana da ƙarfin suna na ɗabi'a faɗace-faɗace. Faɗan da ya Kaltuma ce ba ta da gaskiya, kuma tsakani da Allah halinta ne na munafunci. Yi ma mutane laɓa in suna waya ko in sun yi baƙi. Shi ne taima maman boy laɓe, ta ji wayarta da mijinta. Ta zo tana yaɗa musu maman Salihi, wai mijin maman boy neman mata yake yi. Ta ji maman boy na faɗa a waya. Magana ta fantsama a gida har maman boy ta je, shine ta tada rigima. Kaltuma sai rantsuwa take ba ita ta faɗa ba. Maman Salihi ma na rantsuwa ita ta faɗa mata. Sauran na mai da yadda aka yi. Ina jin amma na ta ba da haƙuri, maman boy ta jaɗa maran sai ta yi ma Kaltuma jina-jina. Abin da kai ce mijin Kaltuma fa na gidan. Bai riga ya fita ba ake wannan jidalin. Sai dura manyan ashare suke yi ba daɗin ji. Zagi irin na masu ɓata tarbiyya in yaro ya ji su. Shi ya saka yaran su ba su da tarbiyya, sai ka ji munanan zagi a bakin su ga rashin kunya. In ana irin haka ɗaki nake shigewa, yau ma haka ne, ina gama wanke-wanke na kwashe komai na kai ɗaki. Sauran rushin kuma na saka mana ruwan wanka. Ya zami? Ba mu da wata mafita. Amma gidan haya ai ba gidan zama ba ne wallahi. Ina fata da addu'a duk waɗanda ke gidajen haya, Allah ya hore musu su na kansu. Mu kuma irin da muka ɗanɗana rayuwar gidajen kai, kaddara ta kawo mu inda muke yanzu. Sai ne mana fatan ganin ƙarshen lamarin. Ranar Juma'a tun safe suka shirya tafiyar su, a san samun sarki matan 6:30 na safe su bi mota Katsina. Amma nuku-nukun tayar yasa sai da suka wuce 8 na safe a Zaria. Kamar shi ma bai san halin tayar ba, da ya ce ya haɗa kayan soje ɗaya yadda da batunsa. Sai dai gama zama ya shirya musu kayansu na tafiya a ƙaramin akwatinsa da duk abin da za su buƙata na tafiyan kwana 4. Amma tayar da iskanci sai bayan an gama shirya kayan yake fito da tsarfe-tsarfe. Daga ya ce ya manta ba a sa masa kaza ba, sai ya ce ba kaza zai je da shi ba. Sadiq ya ji kamar ya cire kayansa ya sauya jaka. Sai dai makarar da suka yi saka yayi haƙuri, tunda ya san halin Tahir ya haɗa kayan da shi. Motar Katsina suka samu direct, sai sun je ne za su hau na cikin garin Daura. A motar KST irin masu cin mutane 18 ɗin nan ne. Tayar gaban mota ya shiga, shi kuma Sadiq baya son matsuwa, sai ya shiga kujerar baya, na daga su sai direba. Sun ɗauki hanya aka fara hirarraki na cikin motar haya, na abubuwan da ke faruwa a ƙasarmu, tsadar rayuwa da yadda komai ya sauya. Sai kuma aka gangaro kan 'yan sace-sace da ake fama da shi na mutane a hanyoyinmu na tafiye-tafiye. Sadiq na jin su bai saka baki ba, saboda shi bai cika saka baki a irin waɗannan hirarrakin ba. Amma abin mamaki Tahir har yana zaƙewa ana hirar 'yan kidnapping. Ya dage yana ta zagin su yana faɗin cewa ai 'yan iska ne. Sai sun ce a basu kuɗin fansa an gama biyan su kuma sai suka shere. Duk a motar Tahir ya fi kowa zaƙewa, muryarsa ta fita kowa amsa kowa a cikin motar. Har yana wani tada jijiyar wuya. Sadiq na ta sanya juyo sa da ido ya masa gargaɗi ta cikin idanuwansa, amma ina, hira ta rufe masa ido. Ya san mafita ɗaya ita ce wayar Tahir, ya san ba ta suɓucewa daga hannunsa. Da sauri ya tura masa saƙo kamar haka, Tahir, wallahi ka kiyaye kanka. Kana ɗaga murya in akwai su a cikin motar nan fa. Ganin saƙon Sadiq ya sa Tahir ya dawo cikin hayyacinsa. Sai ga bakinsa ya yi gum, wani na gefensa yana taɓo sa irin a cigaba da labarin nan. Amma ina, sai Tahir ma ya fara baccin ƙarya. Ganin danna wayar tasa ma ba zai fishe shi ba. Kuma yana kama bakinsa sai hirar ta sauya. Daga baya ma kowa ya ci gaba da harkar gabansa.
Dama Tahir ne uban 'yan zaƙewa. A haka suka isa Katsina 11 na safe, daga nan suka sake samun motar Daura. Sai ɗaya saura na rana suka iso Daura. Gidan Tahir babban gida ne na ginin ƙasa inda yayyansa da matansa ke ciki da sauran iyayensa da kawunnansa. Tahir maraya ne, ba uwa ba uba. Hannun kakarsa ya taso Hajja. Suna sauka da kayansu, yaran yayyan Tahir suka kyalla ido suka gansu, suka zura cikin gida da gudu suna murna. Faɗi suke yi, ga Baba Ɗahiru can ya zo, Hajji, ga Baba Ɗahiru. Kafin su ce me, wasu yaran sun yanyame su, har sun ɗauki akwatinsu zuwa cikin gida. Sai dai suka bi su a baya, suna shiga gidan, sashen Hajji na daga ciki ne, sai sun wuce sashen matan gidan. Suna shiga sai tashin oyoyo Ɗahiru ke tashi. Sai dai kaji ana oyoyo Baba Ɗahiru mutanen Zaria. Sadiq dariya ta kusa shaƙe sa yana kannewa daga yadda fuskar Tahir ke yi in aka ce masa Baba Ɗahiru. Sai da suka gaggaisa da su, sannan suka ƙarasa sashen Hajja. Allah sarki, tunda ta ji zuwansa ta kasa zama. Tana tsaye ƙofar ɗakinta tana duban hanya, tunda an shigo da kayan su ɗakinta. Suna shigowa ta washe bakinta cikin tsananin murna take faɗin, maraba da baƙin Zazzau. A'a, har da Sadiku ashe, maraba lale da Sadiku. Sadiku ya murmushi ya ƙarasa har gaban Hajja shi da Tahir. Ya rankwafa zai gaishe ta, ta saka hannu ta riƙo sa tana faɗin, haba Sadiku, miƙe, miƙe, ku shigo cikin, maraba. Tahir ta kalla kafin ta ce, Ɗahiru, maraban ku da zuwa. Tahir ya hura hanci kafin ya ce, Hajja, wani irin Ɗahiru dan Allah? Sunana Tahir, Hajja. Ato. Hajja ta make kansa tana faɗin, tafi can ɗan nema. Ɗahirin muka sani mu dai, ba wani attahir ba. Mr. Dix in ba dariya ba, ya juyo yana kallon Tahir kafin ya ce, Ɗahir, shiga gaba mu je. Tahir ya balla masa harara. Shi kuma yana dariya ya bayan Hajja zuwa cikin ɗakinta. Allah sarki, ya tsohuwan nan ta kasa zama saboda su. Kawo musu wannan, kawo musu wannan. Farin ciki ya kasa barin fuskarta. Sai faman tambayar su take, ya karatun 'ya'yan nan? Tahir na jin haushin dama sunan da ta daina kiransa da shi, ya ce, Hajja, suno zan faɗa miki mun gama karatu, hidimar ƙasa muke yi yanzu. Hajja ta ce, yau ni ina ce duk karatun ne ko? Tahir bai ƙara magana ba. Sadiq ya bari da ƙara yi ma Hajja bayani. Ta washe baki kamar ta gane tana faɗin, yauwa na gane yanzu. Sadiku, ya wajen iyayen naka da sauran ƴan uwanka? Ina kakakka? Sadiq ya ce duk suna gaishe ku, Hajja. Daga nan suka buɗe hira tsakaninsu. Hajja da ƙarfinta ba kamar Innani ba. Domin a shekarunta ƙasa da na Innani ne. Ba ta wuce 70 haka ba, shi ya saka da ƙarfi a jikinta. Sannan jiki ya saba da wahala tuntuni, ba kamar Innani ba. Duk da ita ma ta yi zaman ƙauye, amma ba ta cikin wahala. Ruwa kawai suka sha sai farar da ta dama musu. Saboda Juma'a ne ya saka suka yi alwala zuwa masallacin Juma'a suka yi sallah. Sai wajen 3 suka dawo gida, can suka haɗe da yayyan Tayar. Suka gaggaisa, suka kuma ɗungumo zuwa ɗakin Hajja a tare, da aka gama cika shi da abinci kala-kala na tarbarsu. Sadiq ya saba zuwa gidan su Tahir tun suna makaranta, ya saba da duka ahalin Tahir, kamar yadda shi ma ya saba da nashi dangi. Kowa a gidan su Tahir ya san waye Sadiq, kamar yadda sunan Tahir ya yi tambari a gidan Sadiq. Tare suka haɗu suka ci abinci. Shi dai Sadiq dambun zogale ya ci, Tahir kuma ya ci taliya da miya da nama. Sadiq naman kaɗai ya ci saboda nama na daga cikin abin da ya fi so a duniya. Sallar la'asar ya tare su suka tafi masallaci. Bayan sun fito kuma ba su dawo gidan ba. Sun haɗe da abokan Tahir tun da ƙuruciya suka zauna a ƙofar gidan su Tahir suna ta hira. Sai da aka kira sallar magariba sannan suka tafi masallaci. Ba dai su suka dawo gidan ba sai bayan sallar isha'i. Suna shigowa suka iske kanwar Tahir mai bi masa Zulaihat ta zo har da girki ta yi musu. Tana ganin su ta washe baki tana faɗin, yayi Ɗahir sai yanzu? Tun da na zo Hajji ta ce kun je masallaci. Tahir ya ware mata ido kafin ya ce, ke, ina wasa da ke ne? Ba na gaya miki daina kira na wani Ɗahir ba, suna na Tahir. Hajji na saman dadduma tana lazimi ta ce, ka ji tsarfar banza, da Ɗahir ubanka yanka maka rago. Shi muka sani kuma shi za mu ci gaba da kiranka. Sadiq ya murmushi yana rufe baki, ganin Tahir ya wani fuska yana huci, jikin Zulaihat ya yi sanyi. Sai ta juya tana kallon Sadiq kafin ta ce, yayi Sadiq, sannun ku da zuwa. Ya amsa mata cikin sakewa, yana tambayar ta ya gida da yaran. Tahir da kansa ya gaji ya saki fuska, balantana da ya ji Zulaihat ta ce alale ta yi ta kawo musu. Sai ya warware suna ta fira, balantana da yayyansa suka shigo, su ma aka haɗe ana ta hira. Ko da ba masu kuɗi ba ne, amma akwai ƙaunar junansu da kyakkyawan zumunci a tsakaninsu. Sannan da shakuwa da ƙaunar junansu, musamman Tahir da suke ganin shine ƙaramin su. Tunda Zulaihat ta yi aure ta gina nata iyalin. Sai ƙarfe 11 suka watse, su ma sallama suka yi majo. Suka ɗauki kayansu zuwa ɗakin Tahir na cikin sashen Hajja. Dama nan suke sauka. Ɗaki ne irin na 'yan ƙauye dai, tsaf an gyara shi.
Inda Sadiq yake da tabbacin Hajji ce ta gyara shi, amma Tahir ai san jikin shi da ƙazanta ba zai bar shi ya tafi banɗaki a gyara ba. Sakamakon sun gaji kuma ba su samu hutu ba, ya saka ba su ɓata lokaci ba suka bi lafiyar katifar Tahir, wata ƴar yaloluwa da ita. Ba su suka farka ba sai asuba. Da asuba masu Sadiq ne ya tashi Tahir, kamar yadda suka saba ko a can baya. Bayan sun dawo sallar asuba suka koma bacci, ba su tashi ba sai 10 safe. Shi ma Hajji ce ta zo duba su tana faɗin baccin su ba na lafiya ba ne, su tashi haka nan. Ita ta saka musu ruwan zafi, dukansu suka yi wanka, suka sauya kaya, sannan suka shiga ɗakin da suka karya. Sun iske kayan karyawa su kala-kala daga ɗakunan matayen yayyan Tahir. Har Zulaiha ta yi musu kunun gyaɗa da fanke, shi Sadiq kuma tiya sha da biredi. Sannan suka kwanta ɗakin Hajji suna ta hira. Tahir kan gadon ƙarfen Hajji ya ɗari ɗari yana chatting, shi kuma Sadiq na zaune a saman dadduma a tsakar ɗaki. Yana taya Hajji ɓare gyaɗa, suna ta hira. In ka shigo ka gansu sai ka yi tunanin shine jikan nata, Tahir ne baƙon. Sai da abokin Tahir Jamilu ya zo ya ja su suka fita zuwa gidansa, ya yi aure Tahir ɗin na Zaria. Can suka je, amarya ta yi masa abinci sai a hankali, tunda ƙaramar yarinya ce. Tahir sai shaƙinci yake wa abokinsa wai ya auri Gwaila. Sadiq na kare ma Jamilu. Tahir ya kalle sa ya ce, "Dole ka kare masa mana, tunda duk tafiyar ku ɗaya ce." Sadiq ya ce, "Eh, mun ji ɗin." Yana da sakin jiki sosai. Tun farkon sa dama mai san mutane ne, kuma ba shi da bakunta. Ballantana amincin da ke tsakaninsa da Tahir ya wuce duk yadda mutane ke tunani a kansu. Ranar yini suka yi ziyarce-ziyarcen gidajen 'yan uwan Tahir. A gidan Zulaiha sun je, ta yi rawar jiki da su. Sadiq ya ce ɗan wake za ta yi masa, shi kuma Tahir ya ce ta dafa masa kwai. Sadiq ya zungure sa yana faɗin, "Wai ajiyar kwan gabata da zaka ce ta dafa maka?" Tahir ya ce, "Kai ajiyar garin ɗan waken gabata da kace ta yi maka?" Da yake tana jin sai ta yi dariya kafin ta ce, "Kowa zan yi masa abin da yake so." Haka ko aka yi, kowa ra'ayinsa ta yi masa. Mijinta ne kuma ya ce duk abin da suke so ta yi musu. Daga ƙarshe Tahir na ta faɗin me yasa ta yanka masa duk kwai a cikin ɗan wakensa, tunda ya ce shi baya cin kwai. Sadiq yi masa bakam yana cin ɗan wakensa yana santi. Sai dare aje ta gansu, sai faɗa take yi tana faɗin, "Ina kuka shiga ne yau? Tun da na ga mutuwan ƴan uwanka sai zuwa neman ku suke yi ba kwana." Sadiq ne yake faɗa mata inda suka je yau. Tace sun kyauta sun yi ziyara. Ba su ci tuwon ba sun ƙoshi, sai dai Sadiq ya ce ta yi masa ɗumame da safe. Sai a daren Sadiq ke faɗa ma Hajja da safe sai za su je. Ta fara faɗin ba su gaya mata da wuri ba. Nan da nan ta miƙe ta fara haɗa abin da take da shi, wanda za ta ba masa Sadiq ya kai ma iyayensa. Tun safe suka shirya, kafin 8 sun karya, sun kuma shirya tsaf. Hajji ta ba mu Sadiq leda cike da sukuka, kuɓewa, garin kunu, zogale ɗanya da wacce ta bushe, kayan ƙamshi, sai aya mai kyau ta ce a kai ma innani. Yayin Tahir har tasha suka raka su, suka ba su 10,000. Sadiq dai bai isa ya ce komai ba, tunda ko ya magana ba za su saurare shi ba. Da za su tafi Kasim wanda shine babba, ya dafa kafaɗar Sadiq yana faɗin, "Ku kula Sadiq, Allah ya tsare ku, mun gode, Allah ya bar zumunci." Sai da motar ta tashi sannan suka koma gida. Da wuri suka isa Gusai, Sadiq sai ji wani irin iskar farin ciki na shiga jikinsa. Da gaske ne ba gida kamar gidanku, ba kuma gari kamar garinku. Daga nan suka samu abin hawa zuwa tudun wadan Gusai. Lokacin da Sadiq ya buga makekin gate ɗin gidansu, Malam Tajuddin ya buɗe gate ɗin ya gansa, sai ya washe baki cikin tsananin farin ciki ya ce, "Masha Allah, magajin gida barka da sauka. Malam Tahiru, marabanku da zuwa." Sadiq ya murmushi yana dafa kafaɗan Malam Tajuddin kafin ya ce, "Malam, mun sami ku lafiya?" Daidai lokacin da yake ƙoƙarin karɓar jaka hannunsa, sai ya hana sai ya noƙe yana faɗin, "A'a, kai fa malami na ne, me yasa zan bari ka karɓar min kaya?" Malam Tajuddin ya dariya kafin ya ce, "Amma ni ai ƙarƙashin mahaifinka nake, biyayya ta a gare ka dole ne." Sadiq bai ce komai ba, ya miƙa masa akwatin sai ya karɓa. Da sauri ya sake buɗe musu ƙofar suka shiga. Tahir na bin sa a baya, lokaci ɗaya yana faɗin, "Malam Taju, Tahir fa sunana ba Tahir ba." Da sauri Sadiq ya ce, "Ko Ɗahir zai ce?" Tahir ya tokare shi da takalminsa ta baya yana faɗin, "Uban Ɗahirin." A tare suka saka dariya. Shi ko Malam Tajuddin da gudu ya shige sashen Innani, saboda ya san ita ce ta farkon da ya kamata ta san magajin gida ya dawo. Suna tafi a harabar gidan, Sadiq na kallon motocin da ke faki a harabar gidan. Cikin tsananin kewa ya ce, "Abba na gida, ka san yau weekend, ko zai fita sai yamma." Tahir bin motocin da kallo. Shi fa mamaki yake in ya ga Sadiq a wani wajen yana yin wata irin rayuwa. Sai ya tuna mahaifinsa da gidansa da duka danginsa, sai ya riƙa mamaki. Gata iya gata ba wanda Sadiq bai mallaka ba. Mota hawa kowace iri yake so zai hauta. Amma an ga gan shi yana yawo da kafarsa a layi, sai ka rantse bai taɓa ganin mota ba. Muryar Sadiq da ta katse sa sanda yake faɗin, "Haka fa Tahir, akwai baƙi a gidan nan. Wancan kamar motar yayi Sa'im." Tahir dai sai ya kalla baya magana.
Suna tafi suna bangazar kafaɗin juna, kuma suna tafiya wahainiya. Tahir ya juya baya, ya ƙara ƙare mai girman gidan kallo, da girman sashe-sashe na gidan, da irin kayan alatin da ke cikin gidan. Sai ya koma ya bi Sadiq da kallo yake tafiya zuwa sashen Innani. Kawai sai ya girgiza kai, ya ƙara ɗan gudu ya can masa, lokaci ɗaya na faɗin, kamar ba daga gidan nan ka fito ba. Sadiq sai ya murmusa kafin ya ce, mutane da yawa haka suke ɗauka. Tahir ya kalle su kafin ya ce, dama ni ne kai Sadiq. Da sauri Sadiq ya ce, Tahir, ka zama mai gode wa Allah da ni'imarsa sai ya ƙara maka. Tahir ya murmushi kawai bai yi magana ba. Sun kusa isa sashen Innani kenan suka ji magana ta faɗi take yi. Kai Malam Saju, ba a san malami magada annabawa da ƙarya ba. Ka rantsi da kwaran kwatsa magajin gida ne ka gani. Sadiq ya kalli Tahir, shi ma ya kalle shi, suka fashe da dariya. Da sauri sauri suka nufi sashen ta. Suna isa suka iske ta tafi da sandarta, ga gilashin ta a fuska, Malam Tajuddin ne a gefenta. Daga bayanta kuma Siyama ce da Sultana. Sai yaran Sa'i masu Abdallah. Dama suna sashen Nat ne tun safe, da Abba da Umma tare da Mama suka shiga gaishe ta. Bayan taɓa hira sai suka tafi sashen Abba, suka bata da Sultana. Dama ai gidanta ce, ko inda na bata ga kuma ba, bata cika damuwa ba. Ta fi damuwa in bata ga Sultana ba, a cewar ta ba. Sai ma ce ta zo tafiya da yaranta, da ta zo gaishe da Inna suka zo tare da Siyama. Shikenan ta ba su a nan ta koma sashen uwarta. Ko da Malam Tajuddin ya shigo da akwatin Sadiq yana mai Inna na albashir ga magajin gida. Sai masifa take da faman tambayar, ba Sa'imar ta zo ba? Ta kwashi 'ya'yanta tafi mana, sun gaji da su. Siyama yarinya ce sa'a Sultana. Sun riga sun san halinta, ba su bi ta kanta ba. Ina da duk santa da bako, to in ya zo gidan Suleiman kar ya wuce kwana 3. Kuma mutuncin ku da ta ga share kafa za ta fara sakin maganganu. An zo an dora ma Suleiman nauyi. Allah na tuba, shi ma rufin asirin Allah ne ba shi gare shi ba. Ko da ko jikokinsa ne, ta ce ai suna da gidan ubansu, su zauna a can mana. Inna ba ta yadda da Malam Tajuddin ba, shi ya saka ta miƙe kamar take fa tana ya rantse. Tana ya rantse da gaske magajin gida ya gani. Ko a yanzu din ma bata lura da shi a gabanta ba. Sai bayan faɗi take Malam Saji ya rantse, kada ya zo ƙarya yake yi mata. Sultan ta bayan Innani take leƙowa tana kallon yayin Sadiq, shi kuma hankalinsa na wajen Innani, yana ta mata murmushi. Sai ya mata buga ihu ta nufe sa tana faɗin, wallahi Innani da gaskiya yayin Sadiq ne. Ta faɗa jikinsa cikin tsananin murna. Sai Abdullah ma suka nufe sa suna faɗin, uncle. Rike su ya gaba ɗinsa yana dariya. Innani sai ta rikice ta fara faɗin, ki don uwarki Siyama, ina magajin gidan? Sadiq ya saki Siyama ya ƙarasa ya riƙe sandan Innani. Ya saka hannu ya ciro gilas ɗin idanta. Ya goge mata sannan ya maida mata. Lokaci ɗaya na faɗin, ga nan fitan da za a gaban ki Innani. Ko dai yanzu idanuwan naki da sauran gyara ba kya gani Innani? Ai jin muryar magajin gida ya rikita Innani, ta riƙe sa gam cikin lalibe tana faɗin, Allahu akbar, Allahu akbar, Sadiku. Sadiku dai a gabana? Sai ta fashe da kuka tana faɗin, yau dai ga magajin Suleimani ya dawo. Dole na damu, kwana nawa ba mu yi magana ta wayar zamanin nan ba. Suleimani ba kai kaɗai gare sa, magajinsa. Dole na shiga damuwa in ban ji ka ba. Rungume ta yana faɗin, ina ne? Ina nan lafiya. Ai na gaya miki hidimar ƙasa nake yi a can Zaria ko? Ina ta ce, eh, haka kuma ka ce. To yanzu daga can Zariyan kake? Kai tsaye juya na kallon Tayar wanda ya ɗauki Afiya. Ya nuna mata Tayar kafin ya ce, daga Daura miki tare da Tayar miki. Ina ta yi shiru tana bin Tayar da kallo kafin ta yamutsa fuska ta ce, waye kuma wani Sahir? Sadiq na dariya ya ce, a Tahir abokina inna ne. Ai sai ta washe baki tana faɗin, a'a, dan kwal uba, ka ce min Attahiru. Na ga yayi wani fari ne, kuma shine dan shigantaka bai zo ya rungume neman masa oyoyo ba. Sadiq ya kalli Tahir yana dariya, shi ma dariya yake yi, ya sauke Afiya ya nufi Innani, ya rungume ta yana faɗin, Allah ya ban mana ran innanin mu. Ta make kansa tana faɗin, ka ji daɗin tsokana ta ko? Dariya ya saka, idanunsa na kallon Sultana da ke bayan Innani. Kanta na ƙasa tana wasa da gefen hijabinta. Da ƙarfi ya ce, Sultana, dama kina nan? Ya makaranta? Sai a lokacin Sadiq ya ganta, kallo ɗaya mata, bai yi mamakin tana wajen bai sani ba. Yarinyar ba ta da hayaniya ko kaɗan. Yana mamakin da ta so ta zo ɗaya ma da Innani. Sai a lokacin ta gaishe shi, ya amsa cikin sakewa kada ranka da ha. Ta kuma gaida Tahir, ya amsa yana tsokanata da matan. Tana jin haka ta ruga da gudu tana jin kunya. Sadiq ya take kafar Tahir yana hararansa da ido. Shi ko ya kamar bai gani ba. Inna ta tattara su sai sashenta. Bayan ta ce musu ya maza je ki ga mu iyayenki ga magajin gida nan da Attahira a kawo musu abinci. Ta juya tana kallon su suna zama a kujerun falanta. Domin ɗakin Inna ko amarya ta same shi to sai hamdala. Sadiq ta kalla kafin ta ce, Magajin gida, me zaka ci ne a kawo muku? Kai ne baka faɗi kuna hanya ba da tun safe na hana kowa zaman lafiya a gidan nan. Sadiq ya ce, ina ni, sai an jima ko za mu ci wani abin. Sai da muka karya sannan Hajji ta bari muka kamo hanya. Inna na tawashi baki ta ce, shi ya saka nake ƙaunar kaka Attahiru. Tana kula min da kai kamar yadda nake kula da kai. To ya kuka baro su? Attahiru ya wajen ƴan uwanka na can Daura. Tahir ya bata amsa da suna gaishe ta lokaci ɗaya da tura mata leda gabansa yana faɗin, Hajji ta ce a kawo muku inna ne. Ai ciki ta ce ta ce. Inna na ta ja leda ta ƙara gyara zaman gilashin idanunta lokaci ɗaya tana faɗin, kai na ji daɗi kamar ta san ina son wasa haƙora na kwanakin nan. Sadiq ya kalle ta yana mamakin ta, matar da kullum cikin cin nama take da kayan daɗi, amma tana faɗin kwana biyu bata wasa haƙora ba. To ina ma ta ga haƙoran? Tana washe baki ya ganin roban ta ɗas a bakinta. Suka kalli juna da Tahir suka saka dariya. Sultana kunya ya sa ta kasa zuwa falon Abba da faɗa musu dawowar yayi Sadiq, sai siya mace ta je ta faɗa. Umma ta miƙe da sauri tana faɗin auta na ya zo ganin gida kenan. Haka ma Abba ya miƙe har jikinsa na rawa, faɗi yake yi. Mun yi magana da shi jiya kuma bai ce min zai zo ganin mu ba. Ke so ba, a shirya wa magajin gida abin karyawa. Siyama ta yi saurin cewa, Abba shi da ya Tahir ne. Abba na bin bayan Umma ce, to dama duk inda kika ga magajin gida ai za ki ga Attahira a wajen. Ki yi ƙoƙari soya ba kafin ina ta fara faɗan an bar su da yunwa. Mama ta ce to Alhaji, amma mu je ni ma mu gaisa da su. Siyama za ta yi Musulmi magana za ta ji da abin karyawan nasu. Abba ya ce a'a, ba na son ƙorafin inna ne, kin san halinta, ki je kawai ki yi abin da na saka ki. Mama ba ta da mafita illa juyawa zuwa sashenta tana danne abin da yake ranta. Tana shiga ta ga Sa'ima da Salima suna hira a falo. Gani yanayin ta ya saka suka haɗa baki wajen faɗin, Mama lafiya? Sai ta saki fuska kafin ta ce, magajin gida ya zo. Ku je sashen inna na ku gaisa da shi kafin kakarku ta fara tsine muku. Salima ta miƙe da sauri tana faɗin, Bros ya zo? Kafin mama ta ƙara magana ta fice a guje. Sa'ima ta miƙe tana gyara lallabinta ta ce, Mama bari na je mu gaisa da ƙanina, na yi kewarsa sosai. Mama ta murmusa tana faɗin, ki turo min Siyama ta taimaka min wajen haɗa masa abin kari. Sa'ima ta amsa tana ficewa. Tunda mama ke da girki, sannan ranar Asabar da Ladi 'yan aikinsu ba sa zuwa, tunda yaran nan na gida, kuma tsarinsa a ƙarshen sati. Duk mai girki ita za ta yi da kanta saboda Alhaji na gida. Ko da Sa'ima ta isa sashen inna ne, ta iske Abba riƙe da hannun Sadiq, kamar wani zai ƙwace sa. A gefensa Umma kuma ce ya ɗora kansa a saman kafaɗarta, ya narke kamar yaro. Gabansa kuma su Siyama ne da Salima, sai su Afiya, kowa sai magana yake yi. Salima faɗin take, yayi Sadiq, tun wata ɗaya da ya wuce ne chat ɗinka a WhatsApp baka duba ni ba, ta faɗa cikin shagwaba. Siyama kuma faɗi take, yayi Sadiq, mu ma siya mana waya ni da Sultana. Sai da aka faɗi Sultana ya ɗaga kai yana kallanta, tana gefen inna ta rakuɓe kanta a ƙasa kamar wata marainiya. Tahir ya kalla da ke kallonsa, gida ya ɗaga masa, shi kuma ya ɓalla masa harara. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 9. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.